أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na alfatahur rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-murid Tijani, wanda muna cikin wato kusan muƙaddama a cikin wannan littafi mai albarka. Na'am.
وبشرهم سبحانه بالكرامة في الدنيا وفي الجنة برؤية وجهه وعطاياه الفائقة الوافرة.
Yace to Yace can faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Sai ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya. Shine yake cewa to wa basharahum subhanahu bil karamati fid dunya wa fil janna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi musu bishara wato da girmamawa fid duniya, a cikin duniya, wa fil jannati, haka kuma yi musu bishara a aljanna. Ubangiji ya musu bishara fid duniya wal akhirah, lahumul bushra fid dunya wal akhirah. Na'am, shine ya ce wa fil jannati, a cikin aljanna, bi ru'yatu wajihi, Ubangiji ya girmama su da wato da kallo zatin Ubangiji. Ita kuma albushra fid duniya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan bushra fid duniya, faɗin sai da yake cewa lahumul bushra fid duniya, ya ce ar-ru'yas salihatu, shine wato ru'ya wadda take kyakkyawan mafarki wanda mutum zai gani ko kuma wanda autura lahu, ko kuma wanda za a gane masa, shine bushra a nan duniya. Yawwa, kuma malaman sun yi maganganu kuma bayan wannan da yawa akan wannan. Na'am, shine ya ce aljanna kuma Ubangiji zai karrama su da duban zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Ibnu Majah, in aljanna sun shiga aljanna, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ce da su to ina da wani alkawari da nake so in zartar muku da shi. Sai su ce ya Ubangiji, wani alkawari kuma? Ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka kawo ma aljanna, ka nauye mizaninmu. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala fek shafa lahumul hijaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yayi wasu yan aljanna, yayi mana hijabi insha Allah. In Allah da sai mu duba zuwa ga zatin Ubangiji. To sai su ga abin da suka samu na lazza na jin daɗi wajen ganin zatin Ubangiji ya fi gabaki ɗayan aljannan ma daɗi. Sai shiga ashe daɗin gabaki ɗaya na nan wajen kallon zatin Ubangiji. Ta nan za ka fahimci abin da sufaye ko wanda suke ashiƙai masoya suke faɗa in suna yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, za ka ji suna cewa wane aljanna. Yawwa, wa min ka yadda shi ke faɗa a cikin diwani, a cikin inda yake cewa wa min hudiya'ul badaru Badran mukammala, yake cewa hasken aljanna ma to daga hasken annabi ne. Sai ka ji wato ashe kusanci da manzon Allah da shuhudinsa ya fi ma aljanna daɗi kenan. Allah ya yi ma ruhin ka ya zama kana kusanci da sayyidina Rasulullahi, kana tare da annabi, wane aljanna? Yadda dai yan aljanna za su ji cewa in sun shiga aljanna, wa in sun shiga aljanna za a yi musu su ga Allah, za su ga cewa wannan ya fi duk alatun aljanna daɗi. To haka kuma kusanci da annabi yake. Yawwa, da ba dan kasancewar wato manzo Allah yana cikin aljanna, wannan kaɗai ya isa kaso aljanna cewar da annaba a ciki, kuma ya kasa kasancewa lalle aljanna gidan girma ne, sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am. Wa da kuwa ɗayahu, Ubangiji kuma ya yi musu bishara da baye-bayansa wanda suke mafifita.
Alwafira wanda suke cikakkiyar baiwa da Ubangiji ya musu. Shine lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Faɗinsa da Allah yake cewa bushara ta tabbata gare su a duniya wa fil akhirah, da kuma bushara a lahira, duniya da lahira kenan.
وانتقم من المنتقدين على جنابهم الرفيع.
Yace Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ƙwanƙwashi wanda suke masu jinjinawa a kan wato janibinsu wanda yake arrafi'i, wanda yake mai girma.
وحرمهم لذة القرب.
Ubangiji kuma ya haramta musu wato daɗin lazza ta kusanci da Ubangiji, wanda suke masu ƙi ga auliya'u, waliyan Allah. Faƙala subhanahu fi hadisin, shine faɗin Ubangiji da ya faɗa a cikin wani hadisi wanda yake ƙudusi, hadisi sahihun.
في قدسي: من آذى وليا بالحرب.
Ubangiji yake cewa man azali waliyan, duk wanda ya gaba da wani masoyina, faqad azantuhu bil harbi, to haƙiƙa Ubangiji ya ce ina sanar da shi za mu yaƙi. Idan kai gaba da waliyan Allah, masoyin Allah, haka kawai ka dinga ƙinsa ba don komai ba, to wannan yaƙi ne da Allah. Yawwa, yaƙi ne da Allah. Yasa ƴan uwa a kiyaye. Yawwa, cutan musulmi ma kawai, ka cuci musulmi, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shi yasa ƴan uwa da Allah mu kiyaye. Yawwa, mu kiyaye da keta alfarman musulmi. Wannan kuma shine musulunci. Ka kiyaye alfarman kowa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kaji musulmi. Shi musulmi wanda dukkanin musulmi suka kuɓuta daga sharrin harsansa, in dai musulmi ne. Kaga ba a ce musulmin sai mai biyayya ba, sai mai kaza, musulmi aka ce man salimal muslimuna min lisani wa yadihi, duk musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa, daga sharrin hannunsa, wannan shine musulmi. Saboda haka idan a bakinka kana zagin musulmi ko kana aibata musulmi, kada ko kana aibata musulmi ko kana jingina wa musulmi wani abu da bai kamata ba, wannan gabaki ɗaya kana nema ka ɗauke kanka daga cikin musulmi. Yawwa, ko da'awa za ka yi, ita da'awa tana da tsari. Yawwa, da hikima ake kiran mutane zuwa ga Allah, da hikima kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Yawwa, amma ka zo kana zabi, dan in ka ga mutum yana yawan jefa mutane al'umma annabi cikin halaka, yana cewa kowa halakakke ne, kowa halakakke ne, to shine hakikanin halakakke, ya fi kowa halaka. Saboda hadisin Muslimu, iza sami rajula yaqulu halakan nasu, halakan nasu, fa huwa ahlakuhum. Idan ka ji mutum yana cewa ai mutane halakakku ne, kowa halakakke ne, shi yana tsarkake kansa, manzo Allah ya ce to wannan shi yafi kowa halaka, shine mafi halakar mutane. Yawwa, wadu ila sabil rabbika bil hikmati, haka Allah ya ce, ta hikima, wal mau'izatul hasana, haka ake kira. To shi yasa ƴan uwa mu kiyaye aibata musulmi. Kamar yadda na faɗa da nan, shi fa wato in ka ga mutum da yana cikin wani aibi, abin kamar riga ne, mashi'a ce ta Allah. Idan ka aibata shi, abin kuma kai kuma baka sani ban abin ya dawo kanka kuma fa ya za ka yi? Shi ma da yake cikin laifi ba ikhtiyarin kansa, wanda kai gani batacce ne, in ma batan ne ba ihtiyarin kansa ba ne ya bace, sai ka kyamaci aikin, ka ƙi aikin. Shi kuma in zaka kirawo shi zuwa gaskiya, ka kirawo shi zuwa ga wato hikima da tausasawa. Na'am, Allah kiyaye. Na'am, muje.
أحمده سبحانه أن جعلنا من أمة سيد المرسلين.
To shi da ya ce Ahmadu, ina gode masa subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ka gode wa Allah da Ubangiji ya sanya ka cikin al'ummar Annabi. Ba yin kanka ba ne, inda ya ga dama sai ka tashi a cikin al'ummar Adawa ko Samudu. Duk bai ma ba, sai zaɓe ka cikin fiyayyar al'umma, al'ummar Annabi, al'ummar da Ubangiji ya ba mata saboda annabinsu ya fi kowa, ta samu girma, ta samu ɗaukaka saboda Annabi.
Kai kuma sai ka zo kana taɓa wannan al'umma ta annabi, balantana kuma wanda suke keɓantattu manya-manyan bayan Allah a cikin al'ummar annabi, balantana sahabbai, balantana ahlul baiti. Yasa dole a dinga kiyayewa ƴan uwa. Na'am, shi yasa ya ce addinu an nasiha, shi addini nasiha ne. Qulna liman ya Rasulallah, nasiha gawa? Sai ya ce lillahi, kai nasiha ga Allah, wali kitabihi, wali rasulihi, sai ce wala a'immatul muslimina, da shugabannin musulmi. Kaga sai aka keɓance su da ammawa, da shugabannin musulmi kai musu nasiha, kakkai musu inkari, kakka bujura kansu da kiyayya, kada ka aibata su, duk yana daga cikin yin nasiha. Sai ce wa amatihin, da kuma kowa da kowa ma kai masa nasiha. To ina muke kai wannan faɗi na shugaba ne da zai zamo baka da abin yi sai dai ka aibata ɗan uwanka musulmi, baka da aiki sai dai ka ga wani ɗan musulmi ya faɗa cikin wani abu na matsala kai mar dariya. Ina muka kai koyi da shugaba ne? Shi fa addini ba fa a baki ba ne mai ta faɗar a baki a baki, dole sai an haɗa da aiki, bayan faɗi sai an haɗa da aiki tukunna. Na'am.
ومن علينا من فضله باكتفاء منهج سيد الأولياء المقربين.
Kuma ya ce kuma Ubangiji ya mana baiwa da fadalarsa da bibiyar gwadabe na shugaban waliyai wanda suke almuqarrabi na makusanta. Bayan Ubangiji ya, inji shi mai littafin ya ce, bayan Ubangiji ya mana baiwa wato da bin sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai kuma Allah ya sanya mu akan gwadabe na shugaban waliyai, shine Maulana Shehu Tijjani. Shi ma wannan wata baiwa ce. Yawa, ka san kamar da yake ya zo a cikin hadisin Bukhari, shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, shaidan mutane muminai su ma shaida akan abu, to wannan kamar shaida ne a gurin Allah. Idan ka ji al'umma ta gama akan cewa wane mutumin kirki ne, to a gurin Allah ma mutumin kirki ne. Idan ka ji al'umman musulmi wanda suke muminai sun haɗa akan wane ba mutumin kirki ba ne, to a gurin Allah ma ba hakan ba ne. Yadda ya zo a cikin hadisin Muslim na cewa idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so bawa, sai ya ce da Jibrilu ina son bawan nan, sai shela a sama, shikenan Allah yana son wani, kuma ahal mala'ul a'la kuma ku so shi, duk sai su so shi, sai a bashi kabuli a ban ƙasa. Kabulin da za a bashi shine duk mutanen kirki sai ka ji suna son sa. In kuma aka san haka ne, Allah ya kiyaye, sai Allah ya ce Jibril baya son wani, wa iyaz billah, sai shela a cikin mala'ul a'la Allah baya son wani, su ma sai su ki shi, sai a bashi bakin jini a ban ƙasa, sai ga duk mutanen kirki ba sa son sa, ba su damu da shi ba, ko da ya fi kowa farin jini ko a gurin tarkacen mutane. Yawwa, to shi yasa mutane su yi ma shaida da abu, mutanen kirki, to shaida Allah ne wannan, a gurin Allah haka ne. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani duk waliyan zamaninsa sun masa shaida akan fifita cikin wilaya, cewa shi sayyidul auliya'i ne, shugaban waliyai ne. Kai wanda ma suka zo gabaninsa ba ya zo kafin shi, Allah ya haskaka musu da irin farasa ta mumini, sun magana akan Shehu Tijjani cewa shugaban waliyai ne. Kamar irin su Ibn Arabi al-Hatimi, kamar irin su wannan Turmuzi, ba mai sunan ba, Hakimu Turmuzi a cikin littafin sa Khatimul Awliya'i da sauransu, da kuma wanda suka zo a bayansa, duk sun masa shaida akan taqwa, cewa ba a samu a lokacinsa wanda ya fifita, wanda ya kusa da shi ma gurin bin sunnan annabi wajen wilaya, kuma suka yi masa shaida cewa ba a samu wali mai tsayawa Allah da girman mukami a gurin Allah irinsa ba. Yawwa, haka suka yi masa shaida akan haka. Kuma shaidar su, shaidar muminai shi haka yake, shaida ce gurin Allah. Shi yasa ka kiyaye, in ka ga mutanen kirki suna kyararka suna turdawa ne, to ka ji tsoron Allah. Na'am.
وأشكره على هذه النعم التي هي أفضل المواهب على الحقيقة.
Yace wa ashkuruhu, ina yaba wa Ubangiji ala hazihin ni'ami, absa wa'annan ni'imomi, allati ne hiya afdalul mawahib alal haqiqati, wadda ita ce mafificin baiwa a bisa ga haƙiƙa. Ba baiwar da tafi wannan, Allah ya yi ne a cikin al'umma annabi. Kuma na ina Ina da kyakkyawan itikadi akan dukkanin wani bawan Allah, balantana sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda ahlul baiti. Na'am.
وأسأله سبحانه أن يميتنا على الشريعة السمحة
Yace ina roƙonsa subhanahu an yumita na ubangiji ya ɗauki ranmu Allah shari'atu samha, amsa shari'a wadda take sassauƙar shari'a, ita ce shari'ar annabi, ita ce sunnar annabi. Allah ya ɗauki ranmu akan musulunci.
متمسكين بطريقة سيدي أحمد التجاني التي هي أحسن طريقة.
Yace muna masu riƙo da ɗariƙar Shehu Tijjani wadda ita ce mafi kyawun gwadabi. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح والخاتم.
Idan kai wato kai ba ka ita ɗariƙa ba a ce dole ka zo ka yi ba. Inda an ce dole dole sai ka zo ka yi, to wannan ne sai ka buɗe bakin magana. Amma ba a ce dole ba ne, ga wanda yake buƙata ne. Yawwa, to saboda haka tunda ba a ce dole ka shigo ba, to shikenan sai ka zo, musulunci ya haɗa mu ci gaba da hakokinmu na musulunci. Yawwa, inda an ce dolen dole sai ka shigo, sai ka ce a kana da bakin magana, to ba a ce ma dole ba. Kuma ita ɗariƙar Tijjaniya ba wai ƙungiya ba ce. A ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Yawwa, hanya ce, gwadabe ne wanda ake bi. Kuma gwadaban nan ba wani abu ne akan gwadan nan ba, ƙur'ani ne da sunnar manzon Allah wanda ake bi dan asadi zuwa ga Allah ga manzon Allah. Shi yasa a cikin ɗariƙar me ake yi? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, sai alƙur'ani. Babu wani wannan a ciki. Lazumin safe ne istighfari, salati, haylala, da yamma ma haka a yi shi a ɓoye, saboda man zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Sai kuma taron wazifa, ita ma istighfari muke bayan mun buɗe da ta'awizi da basmala da fatiha, sai istighfari, sai salatul fati, wadda salatul fati ta tattare wato duk sunayen annabi ne a cikinta. Sai la ilaha illallah, sai jawharatul kamal wadda ta tattare salati ga manzon Allah, gaisuwa ga annabi da kuma yaban annabi a cikinta. Sai alƙur'ani da Shehu Tijjani ya ɗora wa almajiransa, kowa ya riƙa alƙur'ani, kada yini ya fito aƙalla ko da hizifi biyu ne baka yi ba. Wannan ita ce ɗariƙa. In ka je aka yi ma izini shikenan. Yawa, saboda haka zaka ba dole bace, amma wanda ya yi alƙawari akan zai mai da ita dole, to ta zama dole a kansa. Saboda man nazara an yuɗi illaha falyudihu. Duk wanda ya bakancin yayi wa Allah alƙawari zai dinga wasu abubuwa na ibada, to abin da yana kansa. To mu mun ɗora wa kanmu kullum za mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, safe da yamma za mu yi a cikin wazifa. Shikenan ya zama dole a kanmu, kuma muna yi wa Allah ne. Na'am, to mu je.
نعم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح وخاتم
Yace wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih, salati wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim. Salatin Allah da salamu ya tabbata ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama wanda yake al-Fatihi, shine mabudin dukkanin alkhairai.
والمرسلين
Al-Khatimi shine mabudi, shine kuma ya cika komai, shine na farko, shine na ƙarshe. Sallallahu, shine farkon bayyana a cikin halittar Allah, hasken sa ne.
خير النبيين والمرسلين
Shine ana awwalu man yaqra'u babal janna, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu. Duk shine na farko na farko na farko shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, al-khatimu cikamakin annabawa, wal mursalina da ma'aika. Al-mustafa min bani Hashimi min bani Abdul Muttalibi, wanda yake zababbe daga cikin banu Abdul Muttalibi dan Hashimu, nasabar da babu irinta.
من هاشم.
Istimi khairu quruni bani adama qarnan fa qarna hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. Yawa, inna Allaha astafa min waladi Isma'ila bani Kinata kin bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafa ni min bani Hashim. Kaji nasabar da babu irinta, nasaba tsakarkiya. Saboda wannan hadisin da muka karanta na Muslim, Ibn Hajar Asqalani yake cewa wannan shi zai nuna ma a duk iyayen manzon Allah tun daga kan Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina alaihi salamu har zuwa Adamu da Hawwa'u, ya ce babu mushriki. Yana nan a cikin sharhinsa da yawa Hamziya, ya ce babu mushriki saboda manzo Allah ya faɗa cewa Allah ya zaɓi kakanninsa, ya zaɓi iyayensa.
Allah kuma baya istifa'in kafiri. Shi kafiri najisun ne, najasa ne, kamar yadda ya zo a cikin suratul Tauba. Allah baya zaɓin kafiri. Duk iyayen manzon Allah babu kafiri, ba wanda zaka ce masa kafiri. Na'am.
عين الرحمة الربانية.
Kuma shine haƙiƙanin rahama ar-rabbaniya wadda take abar danganawa da Ubangiji, shine rahamar Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
صراط الله المستقيم.
Siratul layi, tafarkin Allah al-mustaqim wanda yake miƙaƙƙen tafarki.
وعلى آله حق قدره.
Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Kuma salatin ya tabbata ga alu sayyidina Muhammad, Ahlul Baiti kenan. Yawwa, salatin kuma ya zamo yadda girman annabi yake a gurin Allah da yadda miƙidarinsa yake a gurin Allah, to haka za a yi wa annabi salatin. Kasan ku wannan salatin bashi da iyaka. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rabu anhu natiqun bifami, inji Shehu Busiri. Yace shi girman manzo Allah bashi da iyaka, bashi da iyaka. Balantana wani mai furuci da baki ya iya bayanin haƙiƙanin girman manzon Allah. Allah bai manzon Allah ƙaidi ba, Allah bai masa ƙaidi ba. Duk wani girma manzon Allah ya kere shi, Allah ne kaɗai ba za ka ce masa ba. Shi na cewa iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qarshi ta la ta shil kufra aw la ta shil idra. In dai ka ce Abdullahi, to duk abin da ka gaya manzon Allah na daraja ya fi ƙarfin nan. Kada ka ji tsoron wani guluwi ko ƙetare iyaka. In dai ka ce Abdullahi, kakka ce masa Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne, rasulullahi ne, amma fa wani irin bawa ne ba irin sauran bayi ba. Wanda bawan Allahnsa, Allah ma Ubangiji girmama shi yake yi, Allah ma ban girma yake masa, Allah tsare shi yake yi, Allah ya ban janibinsa yake, ya ban garinsa yake, ya ban gabansa yake, sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wa radiyallahu, ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda kuma an shehina ga shehinmu al-qutbul maktumi, shine qutbi wanda yake al-maktum. Wa hasharna fi zumrati, Ubangiji ya tashe mu a cikin jama'arsa, wa saqana bi barakatihi min ar-rahiqil maktumi. Allah ya shayar da mu da albarkacinsa daga ar-rahiqil mahtum, shine abin sha da daɗin abin shan nan na aljanna. Allah ya shayar da mu daga nan albarkacinsa, radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah.